A lokaci ɗaya muke gabatar da shirye-shirye a cikin wannan tasha mai albarka ta Tilawa Online TV. Wannan saƙo ne musamman ga ƙasashe kamar haka guda biyu zuwa uku. Na farko ƙasar Saudi Arabia, na biyu za mu iya cewa ƙasar Oman, na uku ƙasar Qatar, sannan akwai Yemen. Waɗannan ƙasashe na mentioning guda huɗu ƙasashe ne waɗanda suke bibiya wannan tasha, kuma alhamdulillahi akwai Hausawanmu a ciki, kai wanda har ba Hausawan ma, mutanen ƙasashen Ghana, Kamaru. Wannan tasha tana tura musu saƙonni kamar yadda suka sani. Na zaɓi wannan lokaci ne kamar yadda na saba a duk shekara idan zan shigo ƙasar Saudi Arabia, nakan taho da abubuwa wanda yake ƙara inganci ga mata ga maza gaba ɗaya, wanda Allah Subhanahu Wata'ala ya sani ba iyawar mu ba ne, sai dai kawai wata fatahi da Allah Subhanahu Wata'ala yake ba kowane bawa wajen sarrafa abin da zai taimaka ma al'umma. Wannan karan insha Allahu nan da kwana 18 ko 20 kafin azumi, Akarami zai bayyana a cikin garin Makka insha Allahu Rabi, kuma zan zauna tsawon kwana 40 in Allah yadda, domin zan shigo ƙasar Saudi Arabia in Allah ya ara mana rai kafin azumi da kwana 5, kuma zan bar ƙasar Saudi Arabia bayan azumi da kwana 5. Dama ce gare ki, ke da kike turo sautiyan nan mai tsawo, "Malam, garin bunjum shi nake so, ina son a bani garin bunjum." Malam, bunjum zai sauka a Saudiya. Ina gaya muku ne domin ku sani, bara haka muka yi. Duk wanda take son garin bunjum za ta yi min magana, za a sa ta a cikin list a taho mata da garin bunjum. Mun samar da shi, an tsaftacar da shi kamar yadda ma'aikata ba dare ba da rana suke mana wannan aiki na gyaran wannan gari. Ga kaɗan daga cikin samfurin waɗanda suka tura kuɗi tun yanzu an tarar musu da nasu. Ina son ku je ku fito mana da samfurin nan maza. Wannan gari baya da buƙatar bayani ga wanda suke bibiyan mu. Gari ne wanda yake taimaka ma mata wajen ƙara ƙirjinsu, wato nono kenan, da kuma baya. Sannan daga bisani na ba ku shaida cewa wannan gari yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara gyara fatar jikin mace. Sannan wannan gari ba wai ya tsaya a'a ka cokar sai mata ba, kamar mutanen da suka yi rashin lafiya suka rame, wato ba abin nan a jikinsu, maza za su ƙara cewa sun dawo da ƙibarsu insha Allahu a wannan gari. Kamar yadda kuke ganin wannan buhuna buhuna ne ga sunan waɗanda wasu daga cikin mutanen ƙasar Saudiya suka je, ku je ku ƙaro, ai bai cika ba, suka turo kuɗaɗensu wanda za a ya'ani ba su waɗannan kayayyaki. Wannan abu ne wanda ya zamanto dole mu gaya muku gaskiya, domin ba ma son sai mun zo mutum ya ce, "Malam, ka ce za ka zo da kaza kuma ba mu samu ba, kaza kaza." Ya isa. Yanzu wannan ina ga za ku ga buhu wajen ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Buhu 12 shine yanzu wanda mutane suka yi requesting, wanda duk kuɗinsu yana hannunmu, wanda kuma idan Allah ya taimaka za mu taho da shi fiye da haka. Amma abin da muke cewa shine kafin mu zo, idan kin san kina da buƙatar garin bunjin, domin yana da nauyi, buhu ne mai nauyi gaskiya. Yanzu wannan buhun zai ɗauki kamar kilo 3 ko 4, wanda kuɗin shi an gaya miki daga nan Saudiya zuwa, daga Najeriya zuwa Saudiya, za ki ji kuɗi ne mai yawa, amma mu za mu taho da shi. To amma mukan ce idan mutum yana so sai ya magana, a yi magana da shi kuɗin Najeriya ya biya mu taho da shi. Amma idan ya bar Najeriya ya zo Saudiya, idan aka ce miki riyalai, aka ce miki miyataini, wato riyal 200 ko 250, ya danganta ga yadda muka auna kayanmu muka zo da shi. Wannan shine a taƙaice. Ga masu buƙata sai su yi mana magana kamar yadda na ce. Banda garin bunjin, akwai abubuwa da za mu zo da su musamman ta ɓangaren 'yan uwana maza waɗanda suke zuwa su ta shan wato abubuwa da sanyi wanda yake kama musu mara, su zo wajen iyalai ba abin da za a iya yi. Wannan da na taɓa zuwa da shi kun san shi, dakan maza, yaji dakan maza, shi ma za mu zo da shi cikin yardar Allah. Wannan shine a taƙaice kafin bidiyo na gaba wanda za mu zo muku da shi akan harkar magunguna, wanda in mun zo kuma da ma ƙarin bayani yana nan. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya sa mu zo lafiya, Allah kuma ya sa mu same ku lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala in mun zo ibadar za mu, Allah ya karɓa mana. Ku biyo mu A bidiyo na gaba domin ci gaba da kawo muku abubuwa wanda za su amfane ku. Sai kun ji mu.